Yanzu haka dai al'ummar tarayyar Najeriya na ci gaba da jinjina ga sojojin jamhuriyar Nijar bisa nasarar da suka yi na damƙe ƙasurgumin ɗan bindigar Najeriya da ya addabi Najeriya da ta'addanci mai suna Kacallan Daji. An ce ya kwashe gwamman shekaru yana cin karensa babu babbaka a wasu yankuna na arewacin Najeriya, inda ya kashe ɗimbin mutane tare da ƙone gidaje domin karɓar kuɗin fansa. Kwatsam sai ga ɗan bindigar ya faɗo izuwa lahirarsa, wato jamhuriyar Nijar, inda mazajen fama kuma jajirtattun sojojin jamhuriyar Nijar suka damƙe wannan ɗan bindiga tare da nuna shi a idon duniya. Mun faɗa wa waɗannan ƙananun 'yan bindigar masu ɗaurin gindi, Nijar ba wurin zaman su ba ne insha Allahu, a cewar wani sojan Nijar wanda ya nemi da a ɓoye sunansa, inda kuma a yanzu haka suka ce duk wani ɗan bindigan da ya addabi Najeriya, to muddin ya faɗo jamhuriyar Nijar, to ya tabbato ya faɗo lahirarsa ne, domin Nijar ba wajen wasa ba ne ba. Wannan ne ya sa wasu da yawa daga cikin al'ummar Najeriya ke ci gaba da jinjina bisa wannan namijin ƙoƙari da sojojin Nijar suka yi wajen kame wannan ƙasurgumin ɗan Fulanin ɗan ta'adda wanda ya addabi jamhuriyar Nijar, wanda ya addabi tarayyar Najeriya, mai suna Kacalla Mai Daji. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka taimaki sojojinmu baki ɗaya. Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.